Rana ta fito, to idan mutum zai yi wannan nafilar raka'a biyu, ya yi ta a matsayin duha. Amma da ni yadda na fahimta kan cewa ita in rana ta fito za ka yi, in kana zaune kana azkar ɗinka lokacin ya fito, kamar misali yanzu suna cewa 6:13 rana ta fito. So ana cewa to lokacin za ka yi raka'a biyu. To da ka yi wannan raka'a biyu, an ce sallar duha ana so kamar yadda aka ce ya zo a hadisi, ban sani ba. A lokacin da aka saki, lokacin sakin 'ya'yan raƙuma, lokacin fitar raƙuma daga gida zuwa kiwo. To ana nufin in hantsi ya ɗaga kenan. Ka gane abin da nake nufi? To kaga kenan kamar akwai bambancin wancan da wannan. So shine nake neman ƙarin bayani.
Kusan ita dai sallar duha da zarar hantsi ya fito za a iya farawa. Kamar yadda ita ma waccan nafilan tana farawa ne daga lokacin da hantsi ya fito, sai za a iya cewa lokacin su iri guda ɗaya ne. Kamar azahar da la'asar lokacin su kusan yana ƙarewa lokaci guda ɗaya ne. Duk da ita azahar tana farawa farko amma suna ƙarewa a lokaci ɗaya. Amma dai abin da nake fata ku fahimta shine idan misali wani lokaci ya yi mutum ya yi wannan nafila da nufin cewar ya rufe wannan zaman azkar ɗin shi, to idan yana yin sallar duha ɗin shi kuma sai in raka'a biyu yake sai ya ƙara biyu, in huɗu yake sai ya ƙara huɗu.
Kana iya yin wancan guda biyu?
Eh, ka yi wancan niyya kai innamal a'malu binniyat. Cewa wannan zaman da nake yi yanzu ina so ya zama na cika waccan umarni da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu kuma zan tashi zan yi sallar duha ne.
Yawwa, to shi kenan.
To amma Allah gafarta malam, kamar lokacin da aka ce ba a nafila, kamar bayan la'asar.
Na'am.
An ce ba a son a yi nafila lokacin. To haka ma da ake cewa kamar bayan an ƙare sallar subahi irin kafin rana ta fito ɗin nan sosai ba a son a yi nafila. Shi ma haka ne?
Eh, duka haka ne. Illa yana da saɓani ne kamar cewar wanda bai samu saba ba, bai samu raka'atan alfajr ba, khairu min ad-dunya wa ma fiha, saboda darajar da take da shi cewa ta fi duniya da abin da ke cikinta. Wasu na bayani bisa hadisin da aka dogara da shi cewa zaka iya immediate an gama sallar asuba. Wasu kuma mazahib sun nuna cewa a bayan asuba babu nafilan da za a yi, su ma based on hadisin da suka dogara da shi cewa sai dole in rana ta fito. To a wannan lokacin ma mutum zai iya, domin akwai hadisin da ya tabbata cewa duk wata ibada da ka saba yi a cikin dare sai wani uzuri ya hana ka tashi ka yi, to in ka yi ta tsakanin asuba kafin azahar Allah zai baka lada kamar kwatankwacin wanda ya a cikin dare. Kamar misali ina karanta iza waqa'atil waqi'a da tabarakallazi biyadihi mulk, sai ya zama wannan daren bacci ko rashin lafiya ya sa mutum bai yi ba. To bayan asuba in ka karanta sai Allah ya baka lada kwatankwacin wanda ya karanta su a cikin wannan dare kenan da ya gabata.
Kenan ba su faɗi ba.
Ba su faɗi ba in uzuri ya sa baka yi ba, ba wai da gangan ba. An kawo wannan ababi wani uzuri ya sa, ba haka kawai ka mai da abin ɗabi'atan ba. Yawa wani uzuri ya sa ko baka da Ƙur'ani a hannun ko baka haddace ba. Kana kan tafiya, so ka kai garin da yake safiya ta yi kana da dama, to sai ka ɗauko Ƙur'ani ka sai ka karanta da wannan niyya in yanayi ya baka. Duk da akwai falaloli da darajoji da mara lafiya yake da su da matafiya yake da su, inda Annabi ce idza safara ahadukum aw marida kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Idan ɗayan ku ya samu rashin lafiya ko yanayin tafiya ya same shi, Allah yakan sa mala'ika a rubuta mashi lada irin aikin da ya saba yi a mazaunin gida ko kuma a wanda yake lafiyayye. So ana so mutum ya ɗabi'antu da wata ɗabi'a ta zama masa ɗabi'a ta yadda idan wani uzuri ya hana ka aiwatar da wannan ɗabi'a lazim ɗinka, to sai Allah ya ce a rubuta maka lada tun daga uzurin da ya hana ka yi a yanzu.
Malam, kamar yadda ake bayani ana cewa ka gama sallah asuba, sai ka zauna wuri ɗaya.
Za a yi addu'a.
Kai ta azkar ɗinka har ranar ya fito kai wa'annan salloli.
Na'am.
To misali, in na ɗaga daga inda nake sallah na je na shingiɗa wani wuri fa?
Babu komai. Babu komai. Abin da ake nufi dai mutum ba ana nufin wai dole sai daidai wannan wurin ba. A mutum zai iya dubawa wani wuri wanda yake ya dace domin ya ci gaba da ibadarsa, babu laifi insha Allah. Kuma mutum zai iya ko a zaune ne ko a kishingiɗe in ya gaji da zama ko a kwance ne, duka babu komai.
Malam, kamar yanzu wannan magana da kai na canza wuri. Ka gane? To a ce malam kana cikin, amma lokacin gari bai da wayewa ba, bai waye ba, sai alwalarka kana so ka jaddada. Idan ka je kai ka ɗora.
Duk ba komai wannan, duka babu komai, ai babu komai. A ce mutum ya zauna sai kuma yanayin alwalarsa ta je abu, wannan babu damuwa. Mutum zai iya ko yana so ya je ya shiga hammam bayi, duk wanda zai tashi shiga bayi ya dawo ya ci gaba da ibadarsa, duk wannan babu komai insha Allah.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum salam Amira.
Kamar akan maganan salatu duha ɗin nan.
Akwai wacce ta ce min a halin tafiya wai ba lalle sai ka yi ba, tunda farilla ma an rage. To ina cikin wannan kokwanton da nace zan yi tambaya a kai.
Shi ne muka yi bayani, idan ayi wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, ba lalle sai ka yi ba, amma da za ka yi da yafi baka yi ba. Azumi ne aka ce an yarda rashin lafiya da tafiya in ya sami mu aje azumi, sai mu rama bayan sallah da matsalolin kuku na mata. To sai zamanto, amma kuma duk da an ce maka ka aje azumi saboda tafiya, duk da an ce in baka ji daɗi ba a jikin ka aje azumin ka saboda wannan zazzaɓi da kake ci, amma kuma sai Allah ce wa anta sumu khairul lakum, ku yi azumin nan dai fa shi ya fi maku alheri. Wani misali ne ina ganin na taɓa kawo shi ko a nan gidan ne ko kuma a wani darasi da na yi, na tuna da kamar a bara na yi shi a wani gidan talabijin, inda mu gano idan an baka zaɓi cewar mutum ya rama wani abu wanda ya kubuce mishi, to duk yadda ya rama shi ba daidai yake 100% da wanda ya shi a lokacin da ake buƙatarsa ba. Wanda ya sa a zababben lokacinsa to shi ya fi daga wanda ya bari sai wani lokaci na daban ya yi a wajen dacewa.
Ko da a bisa lalura ne?
In a bisa lalura ne babu damuwa. Shi ne muka yi bayani, duk in dai ba irin yanayin lalura irin naku ba, kun ga gashi dai an sauwaƙe mana, amma duk yadda za a ce ka ranka azumi a wani wata da ba Ramadana ba, su wanda ya shi a Ramadana ɗin nan dai ya dai fi ka dacewa, ba za a ce duka daidai daidai ka baki ɗaya.
Amma malam,
Yanzu wani misali da muka kawo, to ta kisa ce da ke cikin Kitabul Kaba'ir. Wani ne bawa Allah ya yi bako. Kusa annabi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakrim dayfahu, wanda dai imani da Allah da rana ta ƙarshe to ya girmama bakonsa. Bako ne yayi hidimar bakon, yasa har la'asar isha'i ta yi, bai samu dama na yi bi jam'i ba. Daga ƙarshe sai ya ce ai idan mutum ya sallah a cikin jam'i yana da lada 27, wanda ya sallah shi kadai yana da lada ƙwaya ɗaya. Sai kawai ya ce to bari je yanzu ya san yadda zai yi daidai da wanda ya yi a cikin jam'i. Shi ne sai ya zo in ya raka a huɗu ya sallame sai ce ɗaya, sai ya ƙara wata raka a huɗu sai ya sallame biyu, sai wata raka a huɗu ya sallame uku, sai da ya raka a huɗu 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 har su 27. Ya gaji kenan sai ya kwanta bacci, sai ya mafarki ya ga wasu suna gudu akan dawaki, shi kuma yana kan godiya macen doki ke, yana ta gudu yana ta gudu, sai yana ta so waye riski wayancan da suke gudun nan sun yi gaba. Sai wani ya juyo ya ce ya gane, sai ce wane wai ya kake wannan wahalar da godiya kake dukanta don cewa ta zo ta yi sauri ta riske mu? Sai ce ai abin da ya faru shi bai samu sallah ne cikin jam'i ba, shine ya yi kaza kaza. Sai ce ai na ba za ka taɓa riskan mu ba, duk da ka yi raka huɗu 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 da tunanin ka samu lada ɗaya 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 har 27. To 27 ɗinka ɗina ba irin tamu 27 ba ce, ba irin tamu ba ce. La ma kasabata wani kuma kasabatu. To alhamdulillah, ina ganin anan ya kamata mu dakata sai Allah ya sa mu.
Malam Amira mutu da ce.
To.
Wannan ta yi mata kurciya ta.
Wannan kurciya ne.
Na'am.
Malam, tambaya ta ita ce, kamar yanzu magana azumin nan da kai na ramuwa, akwai waɗanda na sani kamar ba su da lafiya, likita ya ce musu sam kar su yi azumi, amma sai su tilasta kansu su yi, su ƙara rashin lafiya. Suna da laifi?
Wala tulqu bi aydikum ila tahluka wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wataala yake cewa kada ku kai kawunan ku zuwa ga halaka. Wannan halakar da kai ne, kuma haramun ne mutum ya halakar da kansa da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya taɓa gurin mutuwa, in har sai ya yi wani abu mai kama da haka ya ce to Allah karɓi rayuwata idan komawa ta gare ka shi yafi, ko kuma ka rayar da ni in ci gaba da rayuwata shi yafi. An sanar maka cewa idan ka ci, idan ba, idan har mutum bai ci abinci ba zai rasa rayuwarsa. To don me yasa tunda har Allah ya baka zaɓi da mafita ka yi karɓar mafitar Ubangiji ka halakar da kanka da kanka? Wannan tamkar mutum da kansa da kansa ne ya kashe kansa. Kuma Allah shi ya ɗora maki lalurar kuma ya zo da mafita. Daman shi Ubangiji subhanahu wata'ala duk inda ya kawo abu, kowane abu da Allah zai kawo akwai mafita. Allah yana zuwa da lamuransa da mafita ne.
Tunda ba za ki iya azumin nan ba saboda menene? Saboda uzuri. Yanzu ai hadisin da mai muka ya gabata cewa idza safara ahadukum aw marida, idan ɗayan ku yayi tafiya ko rashin lafiya ya same shi, kutiba lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman, sai a rubuta masa lada. Allah sai umarci mala'ika rubuta masa lada irin abin da ya saba yi a lokacin da yake mazaunin gida. Ko Allah ya umarci mala'ika ya rubuta masa lada. Yanzu baki iya azumi saboda baki da lafiya, baki iya azumi saboda tsufa ya riga ya zo, an kai gabar da ba wai za a sake lafiya ba, ba kuma za ki sake dawowa da kurciyarki ba. A nan sai aka ce a ciyar. To kada ki bakin ciki akan wannan matsayi na gaba, mafitar da Allah ya kawo, ki karɓe su hannu biyu biyu. Allah yana umartar mala'ikan da ke rubuta miki lada cewa a rubuta miki lada kwatankwacin abin da kika saba yi a lokacin da kike da lafiyarki da kurciyarki da sauransu. So Allah ne ya kawo ciwo. Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Kuma lokacin da mutum baya da lafiya ba wanda zai warkar da shi in ba Allah ba. To wannan shine shawara.
Malam, suratul Fatiha.
Salamu alaikum.
Eh, yanzu wa alaikum salam hajja.
Kamar ina da na yi sallah kamar ta azahar. Ina da safa a jiki a kafata. La'asar ta zo zan sake arwalla. Ya halatta in na zo wanke kafa in shafa ruwa ga safa?
Ga ita a matsayin huffi? Eh, shi ne ba zan ba da wannan ansan ba kai tsaye gaskiya. Eh, ba zan iya ba da ansar ba saboda in na ce eh ban da dalili. Amma da za ki cire ki alwala ki cikakkiya da shi yafi.
Ya fi ko?
Eh.
Da ke tambayi malam tun yana raye. Da malam kin tambaya wa ga tambaya tun yana da rai. Malam abun
A karanta ta su 70. Malam, yanzu in na samu gora na mai kyau, na karanta ta su 70, na sanya a cikin gora. Kullum in na tashi da safe in ɗiba in sha. Ya wadatar?
Ba ki diya ba, shinye ba za ki yi gaba ɗaya zama ɗaya. Kwana 7 ne ya
Gobe kuma ki sake haka.
Eh, kullum ɗin ne yake da 70 daidai daidai.
To ai sai na ɗauka in na 70 ɗin yana cikin goron zan iya amfani da shi.
A sai dai in 70 daban-daban daban ne kika ɗaure a gora ɗin ko kika aje daban-daban daban, kullum ki ɗauki guda ɗaya.
Jama'a, mu ban malam haka nan kada
Eh, za a yi addu'a saboda shi yasa ma na ce karatu.
Eh, lokaci ba?
Gashi ma sha biyu da rabi ma ta yi.
Malam, Allah an kama wani namu yan gida.
Wayyo, to Allah ya fitar da shi.
Nan hanya Abuja, da Allah kamar a da Allah ya sa shi.
To Allah ya fitar da shi, Allah ya kuɓutar da shi da duk wayanda suke a hannun.